Wa rahmatullah. Ya ce dan Allah a ja kunnen masu yi wa malamai raddi akan abin da wani malami ya faɗa, domin yanzu sai ka ga mutane da ba su dace su yi maganar addini ba. Abin da yake nufi, ba su dace ba saboda ba su da ilimin abu. Kuma ba sai addini kaɗai ba, duk abin da ba ka da iliminsa bai kamata ka yi magana a cikinsa ba. Kuma Allah ya ba da ka'ida: wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kuma musamman addini ya fi komai haɗarin ka sa baki a ciki in baka sani ba. Sai ce sun haɗa da wata ko sun haɗu a wata majalisa suna ƙaryata malamai ko social media. Na gode, Allah ya mayar da malam gida lafiya. To, ire-iren waɗannan abubuwa, magana ta gaskiya, abubuwa ne wanda ba su da kyau a ji su ko a gansu a cikin al'umma. Kuma manzo Allah ya kidanya su cikin alamomi na tashin alkiyama. Idan aka ce abu alama ce daga cikin alamar tashin alkiyama, ba makawa sai ya faru. Kuma kamar yadda muka sha faɗa, in an ce abu alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama, zai iya zamowa mai kyau, zai iya zamowa mara kyau. Dalilai na shari'a su za su tabbatar da kyansa ko rashin kyansa. Akwai da yawa daga cikin alamomin tashin alkiyama abubuwa ne masu kyau, za a so bayyana su, za a so faruwarsu. Akwai kuma abubuwan da alamomi ne daga cikin alamomin tashin alkiyama amma marasa kyau, kuma kaddara ta riga fata, dole sai sun faru. Wani yakan ɗauka idan an ce abu kaza alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama, kawai bayi da kyau. Ba haka ba ne ba. Bayyanar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa mecece? Alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama, domin ya ce bu'istu ana wasa'atu ka hataini, ni da alkiyama kamar haka aka turo mu. Ma'ana tazarar bayyana ta da bayyana ta ba su da yawa. Sai ya haɗa tsakanin waɗannan 'yan yatsun guda biyu don ya buga misali. Dawowar Annabi Isa ɗan Maryam duniya alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. Tana da kyau ko ba ta da kyau? Tana da kyau. Ubangiji ya ce wa innahu la'ilmun lis-sa'ati fala tamtarunna biha wattabi'un hadha siratun mustaqim. Shi Annabi Isa bayyana sa alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. Kar ku jaye a kanta, ko ba makawa sai ya dawo. Wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi wa yawm alqiyamati yakunu alaihim shahida. Haka nan bayyanan Mahadi alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. Haka yawaita arziki a duniya alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. Da ko shakka babu an san arziki shine abin so ba tsiya ba, wadata ita ce abin so ba talauci ba. Yawan manya-manyan gine-gine a duniya alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. Kusantowar kasuwanni, da kasuwa nesa take da gidajen mutane, in kana son ka sai abu sai ka yi doguwar tafiya ka tafi kasuwa. To amma yanzu a cikin unguwa ana iya sai da komai. Mutane sun koma ba ma sa iya yin gidajen zama sai sun hada da mai shaguna, duk ko ina ya zama kasuwa. Wannan alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. To sai dai idan kaga kuɗi suna yawaita a duniya, to Allah yana son yayi wani abu ne. Abun ku shine so yake halakar da mutane, domin kuɗi shine sinadarin farko na me? Na halakar da mutane. Ubangiji ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Muna so mu halakar da mutane sai mu saka musu kuɗi. To shi dan adam da ya samu kuɗi, wani ba za ka gan shi a masallaci ba, wani ya daina azumin Litinin da Alhamis, zaman talauci ne, raba kafa ne, albashinsa ne baya isarsa, rabi rabi dan a kai wata lafiya. To duk ire-iren waɗannan, wani da kaga baya shan giya, kuɗin shan ne bayi da shi. Wani da kaga baya kaza na fasikanci, kuɗin yin ne bayi da shi. To idan Allah yana so ya lalata mutane sai in gizo musu kuɗi. Bai da ya ce kalla innal insana la yadaga har ra'ahu istaghna. Dan adam yakan yi dagawa musamman in ya ji aljihunsa da tsaba. To Allah ya ce idan muka ingizo musu kuɗi sai su yi ta laifi, to mu kuma sai su cika fushinmu, su kai target na abin da muka tanada. In mutane suka kai, za mu yi musu ukuba. Shikenan sai mu kuma mu biyo baya da ukuba. Kaga waɗannan yana daga cikin alamomin tashin alkiyama.
Waɗansu su zaka ga munana, waɗansu za su ga kyawawa. To daga cikin munanan har ila yau shine mutanen da ba kowan kowa ba su rinka tsoma baki a manyan maganganu, manyan maganganun da sai wane da wane ya kamata su yi magana a kai, musamman abin da ya shafi al'amarin addini. Daga wanda bai da wani tarihi na ilimi, bai da wani tarihi na karatu, amma yanzu yana yin analysis akan kaza ne kaza ne ma, ko shi zai gyara wa malamai. La ilaha illallah. La'alla yana ganin shi zai gyara wa malamai kurakuransu, shi a ganinsa shi shi yake daidai, shi a ganinsa shi shi ne ya san daidai. Ko kaga yaro ɗan ƙanƙani wanda ko yau bai gama gani ba bare ka ce ya ga jiya, ko jiyan ma kai bai gama gani ba bare a ce ya ga yau, bare a ce ya ga gobe, amma yana magana akan matsaloli manya-manya masu matuƙar muhimmanci na al'umma, ko dai na zaman lafiyarta, ko na haɓakar arzikinta, ko kaza ko kaza. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ya ce wa yaksuru ruwaibida, a ƙarshen zamani za a samu ruwaibida. Ni ina fassara waɗannan ruwaibida da sojojin baka na siyasa. Ruwaibida, sahabbai sun tambayi manzo Allah wa man ruwaibida, sai ya ce ar-rajulu tafi yatakallamu fi shu'unin nas. Mutumin da ba kowan kowa ba, ba za ka siye shi da sisi ta fuskar kima ko mutunci ko daraja ko ilimi ko gogewa a wani fage na rayuwa ba, amma yana magana akan abin da al'umma ya shafa gaba ɗayanta. Saboda an bashi wake da kuɗin wake da shinkafa ₦10 a ₦200, an sai masa fili 5,000 minti 2. Wato yana daga cikin abin da yake bani mamaki waɗannan abubuwan, galibi ana abubuwa ina bin comment, to zaka ga ko zagi irin waɗannan yaran za su yi, Hausar boko fa su rubuta zagin da kyau fa ba su iya ba. Wallahi Hausar boko wacce zai zagi ma malamin da ita ko zai zagi wani shugaba bai iya ta ba. Dan Allah, wannan wata al'umma ce? Akwai wata mata 'yar jarida, ba sai na kama suna ba, ta kira ni ta ce dan Allah malam, na kira Malam Aminu, na kira shi ya kai sau 5 bai ɗaga waya ba, dan Allah yanzu ba za ku yi magana ba akan abin da ake yi kaza kaza, ba sai na kama suna ba. Ta faɗi waɗansu fitsararrun mutane a social media wanda suke ta wasa da aure. Yau matar ta zagi mijin, gobe mijin ya zagi matar, yan nanaye. Dan Allah, a gari irin Kano ba wanda zai faɗa a ji, ba wanda zai tsawatar, kowa ya ja baki ya yi shiru. To yau.